Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. A cikin sabon bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna muku wasu mahimman hanyoyi guda biyu waɗanda ake amfani da su a cikin WhatsApp. Mutane da dama sun san waɗannan hanyoyin kuma suna amfani da su. Sannan mutane da dama ba su san waɗannan hanyoyin ba kuma ba su san yadda ake amfani da su ba. To insha Allahu idan kuka bi mu daga farkon bidiyon mu har zuwa ƙarshen su, insha Allahu za mu nuna muku yadda ake amfani da waɗannan hanyoyi. Setting ne mai matuƙar amfani. Misali, wani lokaci za ka ga kawai wani ya ɗau lambarka a cikin group ko kuma ya samu lambarka amma bai san sunanka ba, kawai sai ka ga ya turo ma da saƙon assalam. To kai kuma wannan mutumin baka da lambar shi, baka san shi ba, ta yaya za ka san sunan shi kafin ka tambaye shi? To wannan hanyar ita ce ta farko za mu nuna muku yadda za ka gano sunan shi ko ma wane ne. Direct ba sai ka tambayi sunan shi ba, kawai za ka ce wane, ya kake. Sannan misali hanya ta biyu kuma za mu nuna muku yadda za ku hana a ga wannan sunan na mutum da za mu nuna muku yadda za ku gani yanzu. Kai idan kana so kar a ga sunanka, za mu nuna muku yadda za ka ɓoye. Kamar yanzu misali, kana so kai chatting da wata ko wani ya san ka, ya san lambarka, to za ka iya rufe wannan sunan sai ya sha wahala kafin ya samo sunanka. Ko kuma wani babba yana so ya chatting da wani ko wata ko ya bibi wani, to zai iya amfani da wannan damar ya ɓoye sunan shi ba tare da an gani ba. Wannan kenan. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za mu yanzu, mu je zuwa cikin abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ko normal WhatsApp ne ko GB WhatsApp ne. Yanzu misali mu za mu nuna muku a GB WhatsApp. Yanzu misali ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Yanzu misali hanyar farko da za mu fara nuna muku, kun ga wata lamba nan, ga ta nan a nan babu suna, ga wannan, ga wannan, ga wannan, babu suna a cikin waɗannan lambobin. To ta yaya za mu gane cewar waɗannan lambobin mun san masu kuma mun san sunansu? Duk da dai ba mu san masu ɗin ba, za mu iya sanin sunayen masu lambobin. Sai mu zo mu shiga kan lambar haka, mun danna ta. Bayan mun danna ta, za ta kawo mu nan wajen. A nan sama za ku ga alamar wajen contact ɗinta, sai mu danna nan wajen. Muna danne shi kamar haka, kun ga zai kawo mu nan wajen. Ga lamba nan a nan, ga hoton da ta ɗora akan DP, sannan kuma ga shi a nan an rubuta Hindu na Madina, Hindu na Madina. Gashi nan kun ga wannan sunan inda aka rubuta Hindu na Madina, shi ne sunan da ta sa akan WhatsApp ɗinta lokacin da za ta saita WhatsApp. Yanzu misali sai kuma wannan lambar ta biyu, kun ganta, ga ta nan a nan ita ma. Sai mu zo ita ma mu shiga nan ɗin, gashi nan an sa Zainab 90, kun gan shi Zainab. So sai kuma wannan lambar ita ma a nan wajen, wannan na uku, kun ga wannan, ita ma wannan lambar, sai mu zo mu shiga kan samanta, gashi a nan an sa Sayyada Ummi Makeup. Kun gani, gashi nan an sa Sayyada Ummi Makeup. To duk wanda yanzu ba sai ka tambaye ta ba, misali sabuwar lamba ce kawai sai ta turo ma da assalam. To kafin ka sai mata assalam, sai ka zo ka shiga wajen nan kamar yadda muka shiga, za ga an rubuta Sayyada Ummi Makeup kamar haka misali, sai ka ga an sa wani sunan daban. Kai kuma za ka iya amfani da wannan sunan da aka sa a nan. Bayan ka zo a nan sai ka sa Sayyada da sauransu, kai typing Sayyada ina nan, ya kike da sauransu, kawai ka tura, bi ma'ana a mazaunin kamar ka santa kenan. Ita kuma abin zai bata mamaki, ta ce, "Ah, wannan ya aka yi daga yi mai sallama har ya san sunana? To daman ko ya riga ya san ni ne, tunda ka riga ka furta mata sunanta." Shine za ta zo ta ringa ma tambayoyi, ya aka yi ka santa da sauransu. Kai kuma sai ka biyo ta hanyar da za ka yi amfani da wannan damar ka nuna mata cewar ka ma riga da ka santa. Sai hanya ta biyu, yanzu misali muku sai mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗin namu. Bayan mun shiga kamar haka, ga wasu abubuwa nan ƙwaya uku na gefen hannunka na dama, sai ka danna su. Bayan ka danna su, ga inda aka rubuta settings a ƙasa, sai ka danna wajen. Bayan ka danna inda aka rubuta settings, ga inda aka rubuta Yusuf KNTV.
Ga DP na nan da na ɗora, sai ka zo ka danna wajen ɗan yatsanka. Bayan ka danna a nan, ga inda aka rubuta Yusuf KN TV, sai ka zo ka danna wannan alamar pencil ɗin kamar haka. Bayan ka danna shi, gashi nan ya kawo mana Yusuf KN TV, sai ka yi deleting ɗin shi idan baka so a ga wannan sunan naka kenan. Kun gani? Kawai sai mu zo yanzu sai mu sa haka. Kun ga mun sa, kawai sai mu danna save. Bayan mun danna save, kun ga waɗancan 'yan ɗigo-ɗigon, duk wanda muka wa magana ko muna so mu yi chatting da shi, ba zai ga wannan sunan namu ba, tunda mun riga mun goge shi, sai dai ga wannan ɗan ɗigo-ɗigon. Ko da ya samu dama ya ga, ba zai ga wannan sunan namu ba, dole sai dai ya samu wannan sunan namu daga gare mu. Wannan ita ce hanya ta biyu wadda daman za mu nuna muku. Idan kana so kai ma, kun ga can, maimakon a ga Yusuf KN TV, ga can a can an ga wannan 'yan ɗigo-ɗigon. Kun gani? To kowane ne ma yanzu wannan 'yan ɗigo-ɗigon zai gani. Shine kamar yanzu misali, mu ma yanzu canjawar da muka yi, kun ga anan muka zo muka shiga yanzu, kun ga Hindu ɗin nan a nan inda aka rubuta Hindu. To mu yanzu ko da ka shiga ka ɗau lambar mu a nan, sai dai ka ga wa'annan 'yan ɗigo-ɗigon, ba za ka ga Yusuf KN TV ba. Yawwa, wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, don Allah ka taimaka ku ringa yi mana sharing na bidiyoyinmu domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.